Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Soft Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda ake yin bypass akan waya MTK, wato dangin manya-manyan wayoyi kenan, wato abin da ya shafi ɓangaren Tecno, abin da ya shafi ɓangaren Infinix da sauransu. Kamar yadda muke kallo, wannan ita ce Tecno, kuna kallon wannan Infinix Hot 8, kuna kallon ta ko? Ko da ke za ku ga dai me ita bana son bare ta saboda wannan lalace ba so je sayarwa ya ga an masa korafi akai. To amma kada yin garajen da bariya. To amma dai Tecno dai ga ta kuna kallon ta, ga shi kuna kallon Hot 8 ce. Yanda zan yi ai wannan aiki, haka ake yin Smart 5 da sauran dai dangin wayoyi irin wannan. Idan zan koyar da ku wannan aikin, haka za a in aka maka irin wannan wayoyin dangin su Tecno da dangin su Infinix haka dai manya manya irin version 9 ɗin zuwa 10 ɗin nan, to haka ake musu wannan bypass din. Saboda haka kuna kallo ita wannan wayar wifi aka mata ta wuce ga baki ɗaya. To shine za mu yi aiki da CM2 domin mu wuce da wannan waya. Kun ga dai yanzu gashi dai za ku ga sai dai kawai ta dinga cewa da kai wannan connect to wifi. To majority mutane kun san dai duk mutumin da ke aiki da Miracle Thunder Edition ko kuma da wani dongle wanda ba CM2 da kuma makamancin haka ba, za ku ga aka ba shi irin wannan suna ba shi ciwon kai, suna ba shi da za a ce wannan kan da mutum da gaskiya ya ɗau zafi. Sai da ce in za ka wannan aiki sai ka sha wahala haka, kuma in za ka yi wannan ko kuma sai ka yi aiki da Marvel tool wajen wuce da wannan waya. To insha Allah za mu koya muku tunda za ku wuce da shi a CM2 ku masa one click, wato ma'ana duka ɗaya za ku masa kawai a ce da kun saka wannan abu sakan 5 zuwa 10 ya gama muku wannan aiki insha Allah. To saboda haka za mu yi aikin da CM2 ne, don haka ba ta ɓata lokaci ba, za mu je zuwa ga bidiyon namu kai tsaye. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Yau fa muryata sai dai haƙuri saboda ina yin mura, ba za ku ɗan dinga jina ta yadda ya kamata ba, amma saboda na san insha Allah in za mu yi aikin za ku gane me nake nufi insha Allah. Yau da sun namu za yi magana ne akan kusan CM2 ɗin yana da 'ya'ya da yawa, ina da 'ya'ya da yawa. To zai yi magana ne akan CM2 MT2. Wato shi amfanin CM2 MT2 ana yin manya-manyan wayoyi da shi ne, shi kuma CM2 MTK ana yin ƙananan wayoyi da shi. Saboda haka darasin namu yau za yi magana ne akan CM2 MT2. Za mu koyar da yadda ake cire wannan bypass akan manya-manyan wayoyi irin dangin MTK. Saboda haka shine abin da mai darasi yau insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce fuskar desktop ɗin mu. Za mu zo gunda aka ce da mu CM2 MT2 ɗin nan, sai mu da baki da akan sa. Za ta ba mu user account control, sai mu taɓa kamar yes, za ta wuce da mu kamar haka. Bacin ta wuce da mu, akalla ba ka saba CM2 ɗin zai satin kamar sakan 5 zuwa sakan 10 kafin ya buɗe. Bayan CM2 ɗin ya buɗe, za ka zo gunda aka ce da kai identify ɗin nan daga nan sama, sai ka taɓa kamar identify device, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ka sako daga nan ƙasa, za ka ce da kai watch ɗin nan. To sai ka ɗan jira shi, zai ce da kai waiting for wannan USB connection, misali kamar da kuke kallo. To yanzu za mu je mu jona tamu don mu ga abin da zai faru insha Allah.
To idan zaka wannan aiki, kamar yadda kuke gani, bacin ka gama sai da kuma wannan ka je ka danna identify a jikin CM2 ɗinka. To abin da zaka yi a nan gurin shine kawai zaka kashe ita wayar taka ne. Misali kamar haka zaka kashe ta, misali zaka danne muku nata kamar haka, kaga ta baka wannan power off da kuma rebooting. To kawai sai kashe ta kamar haka, sai ka yi sliding haka. Bacin ka yi sliding, to ita wayar taka ta mutu. To me abin da aka yi na gaba? Kawai abin da aka yi, wannan shine cable ɗinka. Kun ga daman ka riga ka gama sai ta identify ɗinka, yana searching. To kawai sai ka danne wannan madannan nan na ƙaro volume da na rage, wannan guda biyun nan, sai ka danne saka a tare kamar haka. Bacin ka danne, sai ka ɗauki cable ɗinka, sai ka saka haka a jikin wayar. To saboda haka yanzu mun seta ita wayar tamu, za mu je mu ga abin da ya faru, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Za ku ga anan na ce a danne mukunnai guda biyu, wato madannin volume na daɗo ƙara da na ragewa. To ina so ku sani su MTK version 10 da version 11 da version 12 ba kamar normal MTK da kuka saba aiki da su ba ne su. Saboda haka inda zaka masa flashing, duk lokacin da zaka masa aiki sai ka danne volume na ƙaro ƙara da kuma na ragewa a tare. Saboda haka shine abin da saka ga mun danna, ba irin su version 6 ne zuwa wannan 8 da sauransu ba, su haka aikin su yake. Saboda haka za mu je mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Yanzu aka mun seta wayar mu akan CM2, tana da waiting for wannan device connection. Yanzu za ta fara tafiya.
Alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi ta gama, ta da mu elapsed. Ga ta gama cewa ta yi minti 1 da sakan 7. Ka sani inda ka identify ba ga wannan done ɗin ya zo ba, kuma ba ga wannan mintin sun zo haka ba, to alamar cewa identify ɗinka bai yi ba. Saboda haka sai ka sake kashe wayar, ka sake danne button ɗin, ka sake mai da ita, sannan abubuwa kuma ya sai normal. Saboda haka yanzu haka nuna mana cewa ita wayar tamu ta yi, za mu je mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
To bayan ta gama identify, suka zare ta kamar haka. Bayan ka zare ta, yanzu za mu je mu seta shi wannan inda zaka ce FRP ɗin naka, sai mu zo sai mu ci gaba da aikin namu.
Bayan ka dawo, zaka zo gunda aka ce da kai service ɗin nan, gunda aka ce da kai service ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Misali, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka zo daga nan sama, ga wani guwan ce da kai reset setting ɗin nan, sai ka saboda kasan sai ka taba kamar haka. Sai ka zo gunda aka ce da kai FRP reset protection ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Misali, sai ka click akan sa. Bayan ka taba shi, sai ka zo wanda aka ce da kai reset setting nan, format FS nan, sai ka taba shi kamar haka, sai ka click akan sa, sai ka taba shi kamar haka. To yanzu bacin ka taba, za ta ɗan yi searching daga nan ƙasa, kana kallo, za ta ɗan ce da kai "Waiting for device connection" ɗin nan, kamar yadda kuke kallo, kamar yadda muka saba ko da yaushe. To za mu je yanzu mu zo na wayar tamu domin mu ga abin da zai faru insha Allah.
To bayan ka gama saitawa, abin da zaka a karo na biyu, zaka sake ɗaukar wayarta kamar haka, suka samu suka danne madannin sama na ƙaro ƙara da kuma madannin rage ƙara, suka danne saka a tare, ka danne su kamar haka a tare. In ka danne su, suka ɗauki cable ɗinka kawai suka saka a jikin wayar. Yanzu za mu je mu duba mu ga abin da ita CM2 ɗin ta za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin nan.
To alhamdulillah rabbi alamina, ga ta ce da mu finish. Ga ta gama, ta ce da mu finish, ta ce da mu format okay, ta ce da mu elapsed, ta sami sakan 44 tana yin wannan aiki. Saboda haka tun daga ta baka wannan sakankunan, alamun da cewa shi aikin naka kammali kenan. Na ga maka ba ga wannan sakankunan ba, to gaskiya aikin ka bai yi ba. Saboda haka yanzu aikin ya yiwu, za mu je mu kunna wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah.
To alhamdulillah rabbi alamina, ga wayar ta yanzu ta gama wannan FRP din kenan. Yanzu misali gashi mun kunna wayar tamu kamar haka, gashi kuna kallo tana searching. Bari ta gama ga abin da ya faru misali. Bayan ka kunna ta, akalla ba ƙasar ba ta iya samun kamar minti 5 ko kuma minti 2 tana yin searching. Idan kuma daman can kara wannan ka kunna ta din, to za ta iya yiwa da ta yan sakan 5 haka zuwa 10 ta buɗe maka. Saboda haka yanzu gashi dai mun gama yin FRP ɗin, muna jiran mu ga abin da ita wayar ta za ta yanke mana hukunci yanzu. Misali yanzu gashi wannan wayar ta ta buɗe. To kun ga yanzu gashi misali tana searching. Bayan ta buɗe maka kamar haka, bayan ta buɗe maka kamar haka, ga wani wuta da kai skip ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to kun ga za ku ga da za ku ga da za nan gurin wannan tambayar na skip baya fitowa. Yanzu misali yanzu gashi nan yanzu ya fito, to suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, suka taɓa kamar continue, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, ta sace kamar yadda kallon ta, ta ce da kai just a second, suka taɓa kamar da ta ce da kai skip ɗin kamar haka. Suka taɓa kamar skip anyway kamar an kake kallo kamar haka ɗin nan. Suka sake taɓa kamar skip, ta ce da kai unlock wannan was fingerprint, wato ka saita fingerprint kenan. Ga saboda haka mu yanzu flashing aka ba mu, sai mu ce ita skip, sai mu ce kamar haka. Ba sun ka taɓa nan, ta tambaye ka cewa protect your phone, wato ma'ana ka ba ita wayar ta kariya kenan, ka sa mata security. To ba ma so mu wuce mu sa security din, sai mu ce ita not now, sai mu taɓa kamar haka, sai mu ce da ita skip anyway, sai mu taɓa kamar haka. Ba sun mun taɓa ta wuce da muka bani waje kallo, sai mu taɓa kamar more ɗin nan, sai mu taɓa kamar haka, mu sake taɓa, mu sake taɓa. Ba sun mun taɓa da su da kai select your country, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To mu ni dan Najeriya ne, sai zaɓi kamar Najeriya. Ya danganta da ƙasar ka. In ka dan Nijar ne ko dan kamar ko dan Chad ko dan wani gudu sauransu, ko wannan ƙasa daban, suka taɓa kamar Najeriya, wannan kamar ƙasar ka, suka taɓa kamar haka. To na zaɓi Najeriya, sai mu taɓa kamar next. Ga gwamnati da kai wannan suka ce ta "I have read and accept the terms of the user wannan user agreement and privacy policy", suka taɓa kamar haka, suka masa kalmar tick, suka taɓa kamar next. Ba suka taɓa kamar next, suka sake taɓa kamar next, suka kamar next again. Za ta da kawai X club ɗin kamar wajen kallo, gashi nan ta buɗe maka. To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi wayar tamu ta gama buɗe kamar da ke kallo. Kun ga gashi nan zamu shiga ko ina da muke so a cikin wayar. Yanzu gashi nan wayar tamu ta buɗe, ta ba mu dama da zamu full access a cikin. Misali duk inda muka ga dama zamu zo mu shiga a ciki. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake yin bypass na abin da shafi Android version 9 zuwa version 10, wani lokacin ma har zuwa 11. Saboda haka ku sani wannan gunda ga na wannan za ku ga Shi akwai wayar da ba a yi mata haka ɗin, amma da mafi yawanci irin wayannan haka ake musu bypass ɗin su, kamar da kuka ga na yi ɗin kamar haka. Za ku ga kun je gurin bypass ɗin kala kala ne, inda ake wa wannan Oppo daban, yanda ake wa irin abin da shafi Vivo daban. Saboda haka za ku ga an kuka je gurin, za ku ga za ku ɗauka kamar kowace MTK haka ake mata, amma mafi yawanci duk Tecno da Infinix, mafi yawancin nan koya muku, inda Tecno ce ko Infinix, to da aka baka aka cika mata wannan bypass, wannan gun da kuka ga mata wannan ake yanzu, insha Allah shi za ku je da kun ɗora mata wannan abin za ku ta wuce. Saboda haka su ma wannan ɗin ma tafi wannan a hankali zuwa kansu. Muna aiki ne daki daki dai. Ina so da Allah ku dinga haƙuri, muna bin abin daki daki kamar yadda muka faro a yanzu, insha Allah.
Yanzu ma lokacin wannan ɗin bai yi ba. Wasu mutane suka takura min da cewa gaskiya sun gaji da ƙananan wayoyi, ya kamata gaskiya a da ɓangaren manyan wayoyi. To saboda haka wannan aikin nasa ma lokacin sa bai yi ba. To amma haka muka fara saboda babu inda muka iya, saboda mutanen ra'ayin su yayi yawa. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.